أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a gidan Tibin Wisal a wani sabon shiri da muka sa wa suna Hakikanin Shi'a. Shiri ne da zai riƙa kawo muku bayanai kan abubuwa da ya kumshi aƙidu na Shi'a da asalin yadda Shi'a suke a da can da kuma yanzu, da kuma abin da yake rubuce a littattafansu. Watakila wani zai so ya fahimci menene manufa na wannan shiri. Manufa na wannan shiri shine domin a fito wa mutane fili da abin da wannan aƙida ta Shi'a ta ƙumsa. Idan mutum zai yi shi'anci, ya yi shi'a kan ilimi. Hakanan kuma idan mutum ya ƙi shi'anci, ya bar shi'anci, ya zama ya bar shi ne akan ilimi. Kada a riƙa mishi dodorido, saboda ɗabi'an addinin Shi'a akwai wani abu na ɓoyewa, ba sa fitowa haƙiƙa su bayyana wa mutane abin da yake ƙumshi a cikin littattafansu, abin da kuma yake shine haƙiƙanin ƙuduri na wannan addini ɗin, da kuma ra'ayi na malaman Shi'a da limamansu, ko kuma in ce ra'ayi na wato waɗanda suke kan wannan addini na Shi'a a haƙiƙanin shi. To abin da ya sa dole a yi bayani akan abin da ya shafi Shi'a shine abu na farko dai domin a sauke nauyin da Allah ya ɗora wa al'umma na isar da saƙo na musulunci da nasiha ga wanda yake wato yana kan wato tafarkin da yake zaton tafarki ne na ƙwarai, amma kuma ba tafarki ne na ƙwarai ba. Saboda addinin Allah, addini a wurin Allah shine addinin musulunci. Allah baya karɓan wani addini ranar alkiyama in ba addinin musulunci ba. Duk annabawan Allah kuma musulunci suka aiwatar, ba wani annabi face ya zo ya kira mutanen shi zuwa ga abauta wa Allah shi kaɗai. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hakika mun tura a kowane wato al'umma, kowace al'umma mun tura mata manzo yana umartan su da abautawa Allah shi kaɗai, kuma ba wani abun bautawa da gaskiya sai Allah, an nisanci bautawa wani Allah wato ɗagutu. To ɗabi'an addinin Shi'a na ɓoye abubuwa da suke shine ƙudurin wannan addinin, shi kan shi yana buƙatan a fito fili a bayyana wa mutane haƙiƙanin al'amari na wannan addini na Shi'a. Abu na biyu, nasiha wa al'umma musulmi domin su gane wannan aƙida kuma da abubuwan da ke ciki na wanda suke sun ci karo da koyarwan musulunci da koyarwan Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma yaye duhu game da abubuwa da ake jingina wa wasu daga cikin bayan Allah na ƙwarai, waɗanda waɗannan bayan Allah sun barranta daga waɗannan abubuwa ɗin, kuma da irin ƙoƙarin wasu daga cikin maƙiya musulunci na daga Yahudawa, inda suka yi ruwa suka yi tsaki A cikin wannan addinin domin su kawo rikici da rudani da rarraba da ɓatanci ga wannan addinin namu mai daraja, addinin Musulunci. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana dace a cikin abubuwan da za mu faɗa, kuma ya sa mu yi adalci da ga duk abin da za mu faɗi, kuma masu kallo da sauraro su bi mu, su saurare mu, su ji mu da kunne na basira. Muna fatan Allah ya mana muwafaƙa, ya datar da mu da ni da ku gaba ɗaya. Nake cewa hakikanin Shi'a abu ne da yake idan mun koma asalin lafazin za mu iya dubawa a Larabci mu gani. A asalin malaman Larabci, malaman lugha, sun dubi wannan lafazi na wato Shi'a, sun dube shi daga asalin ginin kalman, daga shin ne da ainun da kuma, ko kuma da shinun da ya'un da ainun, ko kuma da shinun da harafin illa da kuma wato ainun, harufa ne guda uku. To a Larabci idan ka tattaro maganganun malaman luga, malaman Larabci wanda suka yi rubutu akan ma'anoni na kalmomin Larabci, za ka samu a ma'anan lafazin Shi'a wato ba zai fita daga wato abubuwa irin su taimako, goyon baya, muwafaka ko dace ko daidaito akan ra'ayi ba. Idan mutum ya zamana yana ganin ra'ayi irin na wani, sai a ce to wannan shi'arsa ne. Hakanan idan yana magoya bayan shi ko masu taimaka mishi, sai a ce shi ma wannan yana cikin shi'ar wani. Kamar yadda kuma ana amfani da wannan kalma a fi'ilin shi a ce shayyatun nara, wato ka ruruta, ka zuga wuta, ma'ana idan ka jefa a cikin wannan wuta ɗin abun da zai daɗa sa ta ruru. Hakanan kuma akan ce shayyatu fulanan, na raka wani, wato idan ka bi shi, in ya zo gare ka, ka bi shi, ka mishi tattaki. An ce a Shi'a shine atba'ur rajul wa ansaruhu. Sannan ana mishi jam'i da ashiya ko kuma ce shi'a, jam'in jam'i kuma ana ce da shi ashiya. To asalin Shi'a firka ce, amma ana iya ambaton shiga mutum guda a ce wani ɗan Shi'a ne, ko jama'a kaza 'yan Shi'a ne. Ana ambaton wance 'yar Shi'a ce. Duka dai ana jingina shi ga namiji ko mace, ɗaya ne ko da yawa ne. Wasu malaman sai suke cewa amma ana rinjayar da kalman ga wanda suke da'awan son Aliyu da iyalan gidan shi, da kuma da'awan ko raya cewa suna goyon bayan shi. Akwai wanda suka mai da asalin kalman zuwa ga shinun da wawun da ainun, wanda asali mafiya yawan malamai sun mai da shi a asalin shine shinun da wato ya'un da ainun, sha'a ya shi'u kenan. Wasu ma sai suka ce a'a, daga sha'a ya shu'u ne. Idan an haɗu akan abu, an tattaro abu ko an taru akan abu, sai a ce ya shu'u, ya shu'u qaumahu aw min shawwa'a qaumahu idza jama'ahum. Idan ya haɗa mutanensa sai a ce shawwa'ahum. To a dunkule dai za mu fahimta wannan kalma da ma'anan bin wane da kuma taimaka mishi da yin daidaito da shi a ra'ayi da tattaruwa akan al'amari guda, a haɗu akan abu. To sai daga baya sai ake amfani da wannan kalman ga wanda suke da'awan son Aliyu da kuma iyalan gidansa. To amma shin wannan lafazi na Shi'a ɗin zai ɗamfaru akan shi'ar da muke da su a yau, na cewa ma'ana na Larabci ma ya yi daidai da abin da Shi'a na yau suke kai? To a gaskiyan magana, idan za mu yi dubi a ma'anan shi na Larabci, kwata-kwata wannan kalman ba zai dace da, ko ba za ta dace da wato Shi'a da muke ambato ko kuma Shi'a na a wannan zamani ɗin ba. Saboda Shi a wannan zamani za mu iya cewa ba sa goyon bayan Ali, ba sa kuma bin ra'ayin shi, ba sa taimaka mashi. Wataƙila shi yasa idan muka dubi Abdullah Sharik mun Abdullahi Al-Qadi, wani daga cikin malaman tabi'ai ne, yana cikin magabata cikin tabi'ai. Wani ya zo ya same shi yake cewa, yake tambayan shi, wai waye ne ya fi da Abubakar da Aliyu, wa ya fi wani daraja da falala? Malam Sharik sai yake cewa a'a, Abubakar ne mana ya fi daraja. Ai wannan ba ma saɓani dama a wancan lokaci din ba saɓani. To sai mai tambayan sai yake ce da shi, a kana faɗan irin wannan magana kuma kai ɗan shi'a ne? Yaya kana ɗan shi'a kuma zaka ce Abubakar ya fi Aliyu? Sai ya ce eh, to ai wannan shine shi'ancin. Idan har mutum baya ganin haka, to wannan ba ɗan shi'a ba ne, baya bin Ali. Saboda Aliyu ya hau kan mimbari, wannan mimbarin da kake gani a garin Kufa kenan, don dama Aliyu a Kufa ya zauna a Kufa. Ya ce wannan mimbarin da kake gani Aliyu ya hau shi. Sai yake cewa ala, ku saurara, inna khaira hadhihi al-umma ba'da nabiyiha Abubakar thumma Umar. Mafi alkhairin mutum a cikin wannan al'umma din bayan annabinta shine Abubakar, sa'an nan sai Umar. To ta yaya za mu bar maganan Ali? Tunda Aliyu ne ya faɗi wannan akan mimbari, mu ƙyale maganan Ali? Ai wannan shine goyon bayan Ali din, shine bin Aliyu din. So kuke mu ƙaryata shi? In ji Sharik din kenan. Wallahi ma kana kadhaban, Aliyu baya ƙarya, ba maƙaryaci ba ne, maganan da ya faɗan haka yake. A wannan magana mun duba cikin Minhajus Sunna, Sheikhul Islam ya kawo shi. Kai har ma littattafan Shi'a ma sun ambato wannan. Idan ka duba talkhis na wato Ash-Shafi ɗin nan, a mujalladi na 8 shafi na 428 ya kawo wannan. To ka gani ba a littattafan ahli sunna kadai aka ambaci wannan batu din ba, har a littattafan Shi'a gashi an ambaci wannan. Aliyu radiyallahu anhu ya tsaya akan mimbari ya yi kuwa ya sanar da al'umma cewa lallai duk wanda ya ce Aliyu ya fi Abubakar, a wata riwaya yana nuna ma zai mishi bulala, bulalan haddi zai mishi. Saboda haka idan har wannan ra'ayin Aliyu ne kuma ra'ayin shi din ne, to ta yaya kuma za mu ɗauki wannan lafazin Shi'a mu ambace shi ga wanda baya ganin fifikon wato Abubakar akan Aliyu? To kuga a ma'ana na Larabci kenan ma bai je daidai ba, bare kuma mun komo ma'ana na malaman yaren wato ilimi ko kuma a istilahi. To watakila zai yi kyau mu koma gonan Alƙur'ani, mu tsinkayo daga cikin Alƙur'ani akwai gun da lafazin Shi'a ko lafazin Shi'a ya zo a cikin Alƙur'ani. Ƙwarai kuwa Alƙur'ani ya ambaci lafazi na Shi'a a wurare kamar guda 12. Amma wace ma'ana Ƙur'ani ya zo da shi akan wannan lafazi na Shi'a? Ibnul Jauzi babban malami ne na sunna, ya ambata cewa a cikin Ƙur'ani wannan lafazi na wato Shi'a ya zo da ma'ana ko da ta fuskoki guda huɗu. Ta fuskan farko shine ya zo da ma'anan ƙungiya. Misali inda Allah yake cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, waɗanda suka rarraba addinin su, a wata kira an faraqu dinahum, suka bar addinin su, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiyoyi na bata kenan, ƙungiyoyin bata. Kamar inda Allah kuma yake cewa laqad arsalna min qablika fi shi'il awwalin. Haka nan ya ce waja'ala ahlaha shi'an, ya ce min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. To duka wannan yana nuni ga wato ƙungiyoyi na bata kenan ko ƙungiyoyi. Haka nan ya zo da ma'anan wato iyalai ko kuma ce na dangi, al'ahal wan nasab, kamar kuma a nan ne faɗin Allah subhanahu wata'ala inda yake cewa wa inna min shi'atihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi. To saboda haka a nan lokacin da wato kibɗe ɗin nan ya nemi agajin Annabi Musa, wanda ya fi kusa da, suna faɗa da wani, shi ya fi kusa da Annabi Musa, yana cikin dangin Annabi Musa. To shi yasa Allah ya ce hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi. Wannan yana ɓangaren dangin Annabi Musa, shi kuma wancan baya cikin dangin Annabi Musa a Banu Isra'il kenan.
Hakanan kuma yana zuwa da ma'anan wato mabiya addini, kamar misali in ka dubi faɗin Allah, thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala rahmani itiya. Hakanan kuma wato inda Allah ke ce walaqad ahlakna ashya'akum, kuma kama fa'ala bi ashya'ihim, ko kamar wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Duka wannan yana nufin wato mabiya addini guda kenan. Can walaqad ahlakna ashya'akum, mun halaka mutanen da suke kwatankwacin ku ko irin ku ko masu irin ra'ayinku ko masu irin addinin ku, kama fa'ala bi ashya'ihim, kamar yadda Allah ya yi da misalan ya halaka waɗanda suka gabace ku masu irin wannan ra'ayi naku ɗin na kafirci. Nan kuma inna min shi'atihi la Ibrahim, daga cikin wato masu bin wannan addinin nashi shi Annabi Nuhu kenan, akwai Annabi Ibrahim. Wani malami kuma sai fassara wannan wa inna min shi'atihi, ce daga cikin rundunan shi akwai Ibrahim. To ma'ana na ƙarshe wato al-ahwa al-mukhtalifa, yan son rai ko kuma bin son rai da sassaɓawa. Wannan shine kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa aw yalbisakum shi'a, ko Allah ya maishe ku wato ƙungiyoyi ɓatattu na ɓata masu saɓani, ƙungiyoyi masu saɓa ma juna, ba haɗin kai, sai rarrabuwa. Da Ibn Qayyim ya dubi wannan su ne ma'anoni guda huɗu da suka zo a cikin Alƙur'ani a lafazin shi'a, ko dai ya zama na mai ƙungiyoyi ko kuma dangi ko kuma masu addini guda ko kuma 'yan son rai masu saɓawa juna. Akwai wani malami kuma ya ƙara guda ɗaya a ciki, sai lokacin da Allah yake magana akan wato innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu, wanda suke son wato alfahasha ta yaɗu ga wanda suka yi imani, Allah ya musu alkawarin narko na azaba. To kaga ta shi'a ta bazu ko ta yaɗu, wannan abinda ya zo na wannan lafazi ɗin a cikin Alkur'ani kenan. Ma'ana ya ƙara ɗaya akan waɗancan guda huɗu da muka ambata kenan. Wani malami ne daga cikin malamai, Ibnul Qayyim, da ya dubi lafazin shi'a cikin Alkur'ani, shi cewa yake ma ai a Alkur'ani ma a galibin lokaci shi'a bai zo da ma'ana mai kyau ba, ya zo ne da ma'ana mara kyau, ya zo ne a gurin zargi ba guri na yabo ba. To san sai yake ba da dalili da cewa ai kuwa abin da ya sa haka saboda shi al'ashiya'u wal isha'a, warwatsuwa da rarrabuwa, abu ne da yake wato yana kishiyantan haɗuwa da haɗin kai. Tashayyu, ashiya, ƙungiyoyi ko rarrabuwa ko to don da irin waɗannan ma'ana a galibi ya zo. Saboda haka yake cewa kaga yana cin karo da haɗin kai da ƙur'ani yake kira da shi, da kuma wato taruwa akan abu guda da son juna. Ya ce saboda haka ba a ambaton wato shi'a sai ga ƙungiyoyi na ɓata, wato saboda saɓaninsu da rarrabuwansu. Wannan ya faɗa a bisa galibi ne, wa illa ai mun ambaci abin da ya shafi wa inna min shi'atihi la Ibrahim, daga cikin magoya bayan shi ko kuma masu bin wato masu bin ko kuma daga cikin rundunan shi ko kuma masu bin addinin shi ko kuma masu bin manhajinsa, kamar da wasu tafsiran suka ambata akwai Annabi Ibrahim, masu bin manhajin Annabi Nuhu. So Ibn al-Qayyim yana magana ne akan a jumlace, a galibi. Yawwa, kada ka ce ai akwai kaza, ya san da wannan. To saboda abin nan za mu je hutun rabin lokaci, sai a dakance mu.